الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 25 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wadda ta yi daidai da 26 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi darasi, za mu yi majalisi na 25 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Yau za mu tashi aya ta 38 a cikin suratul Ankabut insha Allah. Amma kamar yadda muka saba, za mu ƙaddamar da amsa tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, barka da yamma, Allah yi maka jagora, amin. Dan Allah muna da tambaya mai muhimmanci akan saki. Mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya, sai ta ce ya cike mata uku, sai shi kuma ya cika uku. To malam, uku ne ko ɗaya? Dan Allah malam, yau ne abin ya faru. Allah jalla wa'ala ya sanya saki a hannun maza ba a hannun mata ba, saboda galibi namiji yana rinjayar da hukuncin hankali akan hukuncin abin da zuciya take gaya masa. Saɓanin mace, mace tana tasirantuwa da halin zuciya fiye da tasirantuwarta da hukuncin hankali. Kuma Allah yana da hikima a cikin wannan, a kowanne da bigiransa. To yayin da ya zamanto dan mutum ya saki matarsa saki ɗaya, idan dai mutum ya yi saki na sunna, to kuwa Allah Maɗaukakin sarki zai sa masa mafita. Domin akan saki ne Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. To jin tsoron Allah shine kai abu yanda Allah ya ce. To idan mutum yayi saki yadda Allah ya faɗa, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata, to ko Allah zai sanya masa mafita. Yayi saki saki ɗaya, ballantana ma a ce kafin yayi sakin sai da ya tabbatar cewa tana cikin tsarki ba tana cikin al'ada ba, kuma a wannan tsarkin da take ciki bai sadu da ita ba, sai da ya tabbatar waɗannan sharaɗai sun cika ya yi sakin, kuma bai biyar da wani sakin akan wannan sakin ba, don shi ma wannan saki ne na bida'a. To wannan ya yi saki akan sunna. Amma don kawai ya sake ta saki ɗaya, ta ce ya mayar da shi uku ga baki ɗaya, shi kuma ya biye mata, to da shi da ita ba bambanci. Kuma wannan saki uku da ya yi cike saki uku ya tabbata, saki uku ya tabbata. Wani mutum ya zo ya ce ma Abdullahi bin Abbas ya saki matarsa saki 100, ya ce ya saki matarsa saki 100, ya ce to da saki uku cikin 100 matarka ta rabu da. Wani mutum ya zo wajen Abdullahi bin Abbas ya ce ya saki matarsa saki 100, ya ce masa matarka ta rabu da kai da saki uku, kuma sauran sakin da kai wannan zunubi ne a kanka, baka ji tsoron Allah ba, baka ji tsoron Allah ba, ballantana Allah ya sanya maka mafita. To kun ga akan saki ne Allah ta'ala yake cewa wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku ɗauki, kada ku riki ayoyin Allah ababan izgili, ababan wargi da wasa da izgili. Shi sha'anin aure a rinka tunawa an shige shi ne da kalmar Allah, da kalmar Allah aka shige shi. Musamman mu a nan nahiyan da muka mayar da ɗaurin aure wani gagarumin abu, saɓanin da yawa da ƙasashen Larabawa wanda 'yan mutane tsiraru ne, shaidu biyu kawai ake buƙata ake ɗaura aure a gabansu. Amma nan sai an yi taro masu shaida musulmi, kai ka ce gari guda ne yake shaida akan auren. To an yi wannan aka kulla shi da kalmar Allah. Mace ta zo ta zauna ƙarƙashinka da amanar Allah, to sannan Ba za ka dubi girman Allah ba, ba za ka dubi Allah ba, ba za ka dubi abin da ya kulla wannan alaƙar ba na abin da Allah ya saukar ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce za ka bi son rai. To wannan gaskiya yana daga cikin abin da kuma yawanci duk wanda ya irin wannan sai ya yi nadama. Duk wanda ya irin wannan sai ya yi nadama. To dama ta yaya za a yi ka saba ma Allah kuma kai tsammanin cewar abubuwanka za su tafi daidai? Za su tafi daidai ba. Allah ya sauke. Saboda haka kar ka ji tsoron Allah, kar ka ƙara kuskure akan kuskure. Kar ka ƙara kuskure akan kuskure ka ce wai kai ba kai saki uku ba. Kuma in kana son ƙarin tafsili, dan da yawa abubuwan masail na saki ya kamata ne don kowace fatawa a kanta ta keɓanta da halin wanda abin ya same shi a ciki. Za ka iya zuwa ka same ni bayan an tashi daga tafsiri, sai na je bit tafsil, amma dai a daidai gwargwadon abin da ka ambata a cikin tambayar, wannan shine hukunci, wallahu ta'ala a'lam. Sannan ya ce wannan ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan hajjiya, amin. Tambaya ta akan halaccin online marketing and selling da mutum zai dinga posting kayan da ba nasa ba, ya karɓi hoton kayan ne a wajen mai su kan wani fixed price, shi kuma ya ɗora abin da ya ga dama ya sayar. Duba da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani sahabi kada ya sayar da abin da ba shi da possession. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan na sha amsa wannan fatawa cewa wannan ciniki ya halatta in an da sharaɗin cewar idan zai karɓi kuɗin wanda zai sai kayan, wanda zai order, dan shine cinikin salam, ka ba da kuɗi in ya so ka kawo kaya daga baya, kuma da sharaɗin cewar an haddade nau'in kayan, kuma kaya ne da za a iya haddade su ta hanyar sifa. Hoton zai nuna ainihin samfur ɗin kayan. To amma duk da haka hoto ai baya wadatarwa, tunda hoto ba lalle ya nuna a yaya a wato quality ɗin kayan yake ba, yaya kimarsa take, ba za ka taɓa da hannunka ba. Yanzu kamar yadi ne, akwai wanda za ka taɓa kana jin laushinsa, ka san kuɗin da aka faɗa ya kai, amma in ka taɓa wani sai ka ji shi ƙabarbar, hoto ba zai nuna wannan ba. To sai in abu ne wanda yake za a iya nunawa sosai, kuma daga mai sayarwar da mai saya duk sun yadda sun aminta akan cewar hoton da sifar da aka faɗa ta ɗauke dukkan wani rigima da za a zo a yi. To idan aka cika wannan, kuma sannan a haddade kuɗin, kuma a biya kuɗin a majalisin a lokacin da aka kulla cinikin, sannan kuma a haddade tarihi lokacin da za a kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man aslafa fi shay'in falyuslif fi kaylin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Wannan hadisi shine asali akan irin wannan irin nau'i na ciniki, ka biya amma ka karɓa daga baya. Kuma wannan hadisin istisna'i ne daga la tabi' ma laysa inda, kada ka sayar da abin da baka wato baka karɓe shi a hannunka ba, abin da baya wajenka. Istisna'i ne saboda buƙata, nau'i ne na cinikin bashi. Hadisin da ka kawo haka ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sayar da abin da baya wajensa. To abin da baya wajensa ɗin nan, saboda abin da ke cikinsa na garari, idan ya zama to muayyan ne, amma abin da yake a zimmarsa, abin da yake a zimmarsa wanda yake ya ɗauki nauyin shi zai kawo, wannan ya halatta. Akwai bambanci da almuayyan da abin da yake a cikin zimma. Wannan kuma insha Allah a cikin karatuttukan fiqhul mu'amalat duk zai fito insha Allah, amma na sha amsa wannan fatawa. Sannan wannan ya ce menene hukuncin wanda ya karya azumin sa da gangan ta hanyar cin abinci ko shan ruwa a watan Ramadan? To wanda duk ya karya azumin sa da gangan ta hanyar cin abinci ko shan ruwa, to abin a mafi inganci magana daga maganganun malamai guda biyu shine azuminsa ya karye kuma sai ya yi kafara. Sai ya yi kafara. Shi ne mazhabar Malik da mazhabar al'imam Abu Hanifa da kuma riwaya a mazhabar Imam Ahmad, cewa duk wanda ya ganganta karya azuminsa da cin abinci ko shan ruwa da gangan, to sai ya yi kafara, kamar wanda ya karya azuminsa ne da gangan da saduwa da iyali. Wanda ya sadu da iyalinsa, dukkan malamai sun ce sai ya yi kafara, Akan wannan ranar. To wajen cin abinci da shan ruwa, to shine suka yi saɓani. Malik ya ce saduwa da iyali daidai take da cin abinci da shan ruwa, tunda tare Allah ya ambace su. Tare Allah ya ambace su. Ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yanzu a cikin dare ku sadu da iyalinku, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku, wato na falala shine na samun zurriya, sannan ku ci ku sha har sai wato a farin zare ya bayyana a gare ku daga bakin zare. To kaga azumi shine abubuwan nan guda uku: kamewa daga saduwa da iyali, kamewa daga ci, kamewa daga sha. Saboda haka duk wanda ya sadu da iyalinsa, wanda duk ya karya azuminsa da ɗaya daga cikin waɗannan, hukuncinsu duk ɗaya ne a wajen Malik. Shi illar a wajensa da yasa ake kafara shine keta alfarmar watan Ramadan. Keta alfarmar watan Ramadan kuwa za ka yi shi ne da saduwa da iyali ko da ci ko da sha da gangan, duk ma'anarsu ɗaya wajen keta alfarmar wata, tunda ita ce illar a wajen Malik rahmatullahi alaihi. Kuma wannan kaulin shine mafi rinjaye, kuma shine abin da yake ni nake fatawa da shi, sabanin mazhabar Shafi'i da Ahmad da suka ce ramuwa kawai zai yi kuma ya ta istighfari, amma ba su wajabta masa kafara ba. Wannan kaulin duk da yake shi ma yana da fuskarsa, amma wanda yake mafi inganci shine mazhabar Imam Malik, da kuma shine abin fatawa a kai cewa sai mutum ya bayan ya rama azumin wannan ranar sai kuma ya yi kafara azumi 60 a jere. Idan ya tilasta ma matar, idan ita matar tilasta mata yayi, to kafara biyu wajen saduwa ba. In ya tilasta mata yayi tasa kafara sannan yayi tata, ita ba za ta yi ba, shi zai yi, shi zai mata. Ya lalata nasa, ya lalata nata, saboda haka ya keta alfarmar haram, alfarmar wata double, alfarmar wata ya keta sau biyu. Na'am, idan ita ce ta neme shi abin nan za ta tilasta masa ne? Za a suranta cewa mace ta tilasta ma miji, namiji? Inda ba abin da suka yi ta yadawa shekarun baya a Zamfara ba, wai waɗansu mata sun je sun samu wani mai gadi, wai sun ce a cikin azumi da rana suka tilasta masa sai da ya lalata da su a cikin watan Ramadan, yan Hizba na Zamfara suka kama su. Kun tuna labarin ko? Akai. To, ta yaya za a yi a tilasta ma namiji? Tilastawa za ta yi dangane da mace, amma alafar a kaddara kan cewar sun tilasta masa ta hanyar barazana da bindiga cewa sai yayi, to a nan wajen su ma sai sun yi kafara double, su ta su kafara, su kafarar namijin. Sun da duk wanda aka tilasta masa akan abu babu laifi a gare shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rufi'a an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alayhi, an ɗauke ma al'umma ta nauyin kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta su akan su aikata shi. To amma kaga wannan ai ba za a suranta shi ba wajen ci da sha. Ta za ka tilasta ma mutum, za ka tilasta ma matarka ta ci ta sha? A tilastawar tana wajen keta alfarmar wata tana zuwa ne a wajen wato saduwa. Lalle ya kamata a kiyaye azumi, a kiyaye wannan ibada. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعادا وثمود وقد
Wa ila Madiyana, wa ila Madiyana 36.
وإلى مدين أخاهم شعيبا وقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, kuma mun aiko zuwa ga Madyan, mun aiko zuwa ga Madyana dan uwansu Shu'aib. Madiyana kamar yadda muka ta gabata a gare mu a suratul Qasas, kabila ce wadda take tikewar nasabarta take komawa ya zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mun aiko zuwa ga Madiyana dan uwansu Shu'aib. Faqala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, i'budullah, ku bauta ma Allah, warjul yawmal akhir, ku kuma kaunaci ranar lahira. Ma'ana ku aikata abin da za ku kaunaci sakamakon da ake samu a lahira, kuma ku ji tsoron abin da zai same ku idan ba ku yi abin da zai sa ku tsira ba a ranar lahira. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku rinka lalata a bayan ƙasa kuna masu barna. Al-ifi da kuma al-ifsad dukkaninsu ma'anarsu ɗaya, sai dai shi wala ta'asaw asa, wato ita ce barnar da ta iya ta isa matuƙa. Wato kada ku rinka mummunan barna a cikin ƙasa halin kasancewa ku kuna masu yin barna. Wato duk abin da wannan an kawo shi a dunkule barnar da suke yi, wadda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a cikin sauran surori kamar a cikin suratul A'raf cewa barnar da suke na tawaye mudu da kuma suna yanke, wato suna tara hanya, suna wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwaja. To kada ku rinka zama a kowace hanya kuna jefa razani a cikin zukatan mutane. Wato ishi Allah madaukakin sarki in kuka kula, wato ya bayyana ya sha'anin tsara hanya, fashi da makami akan hanyoyin mutane yana daga cikin mummunan barna wadda Allah ya sifanta al'ummomi da dama da yi. Kaga a cikin qaumul Lut an ce su ma suna yin wannan, ga mutanen Annabi Shu'aib, kuma a al'ummar manzon, a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mafi munin haddin da aka sanya shine masu yin wannan. Innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa kuma suke yaɗa, suke kai komo da barna a bayan ƙasa. To wannan shine malamai suka ce kai komo da barna a bayan ƙasa, duk wanda ya ɗauki makami ya tare wa mutane hanya, ko ma a cikin gari ya ɗauki makami, ko a cikin gari ne ya ɗauki makami ya ce zai kai hari da shi, ya ƙwace dukiya ko ya keta alfarma ko ya kisan kai, to wannan yanzu ya shiga cikin hukuncin wannan aya. Saboda haka ɓarna ce wadda ta zo mana a cikin ƙasar nan, amma wato ba mu ba ta haƙƙinta ba na yadda za a magance wannan ɓarnar, musamman ta nahiyar shari'a. Don yawanci abin da duk yake faruwa, in dai ba wato yanda dai yanzu jami'an tsaro suka ɗauki abin yaƙi ba suke karkashe su, amma don a ce in an kama, in an kai wajen shari'a, sai ka ji daga baya a wanda aka kama shi nan gan shi na ta yawo, an sake shi, sai a ɗauki wani ɗan technicality, wani abu wanda da shi ne za a yi ta shiga ana fita saboda sha'anin kuɗi sun shiga, ba za a duba irin gagarumar irin barnar da yake yi ba. Ga shi dai kaga dai Allah yana ƙarfafa barnar da barnar. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku aikata mummunan barna kuma kuna yin barna, don nuna cewa wannan al'adar mummunan al'ada ce, kuma in ta zo a cikin al'umma to ba zaman lafiya, babu al'umma, ba abin da zai iya yiwuwa idan babu zaman lafiya, kuma ba zai yiwu a samu zaman lafiya ba sai da ƙarfin shari'a. To ka duba ha gani yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗan irin abin da annabawa suka kasance a kai, wanda annabawa sun zo ne su gyara al'umma, su gyara rayuwar ɗan adam wanda shaidanu suka ɓata. To mu kuma gashi irin abubuwan da annabawa suka yaƙe su ɗin muna gani, amma mun ki ɗaukan tafarkin da annabawa suka bi na tsarkake ƙasa daga irin wannan ɓarnar. To Allah ta'ala ya ambata mana cewar ga abin da Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa a bautar Allah, Da imani da ranar lahira ta hanyar ƙaunatar ranar lahira da yin ayyuka da za a ƙaunaci samun, da za a yi ƙaunar samun sakamakon su, da kuma rashin barna a bayan ƙasa. Allah ya ce fa kazzabuhu, sai suka ƙaryata shi, fa akhadhatuhum ar-rajfa, sai girgizar ƙasa ta halakar da su. Al-akhdh, abin da ake nufi da al-akhdh danka, to amma ishara ne, kinaya ne na wato al-i'dam, wato ya zamanto kan cewa an batar da su, an halakar da su, babu wani abu na sauransu. Shine ma'anarsa. Wato shi Allah Maɗaukakin sarki damƙarsa damƙa ce wadda take babu kamarta, amma yana sifanta ta kamar yadda Allah ta'ala ya ce akhdha azizin muqtadir, ruƙon buwayayye, wato wanda babu wanda zai gagare shi, wanda ya buwaya ba wanda zai je ya ce zai kwato wanda ya danka. Al-muqtadir kuma wanda yake mai cikakken iko, idan ya tashi yin dankar zai iya. To saboda haka waɗansu suna fassara shi dai da halaka, domin abin da take kaiwa ya zuwa gare shi kenan. Duk wanda Allah ya danke shi ya halakar da shi. To Allah ya ce muka saukan musu sai girgizar ƙasa ta halakar da su. Shine kun san da yadda girgizar ƙasa take, ta dare mutane su nutse a ciki, ko kuma waɗansu abubuwa su faɗo kansu su kashe su. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka wayi gari a cikin gidajensu suna a durƙushe, wato ran ya fita, sun durƙushe amma babu rai a jikin gidan, wato a cikin jikunansu. Haka nan Allah ya halakar da su. Sannan Allah ta'ala ya ce
وعادا وثمود وقد تبين لكم، وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ta'ala ya ce wa adan wa samud, kuma mun halakar da adawa da samudawa. Shine abin da aka kudurce ana, tunda Allah ya ce mutanen Madiyana fa akhadhatuhumur rajfa, sai wato girgizar ƙasa ta halakar da su. To wa adan kuma mun halakar da adawa, su ne mutanen da suke a al-ahqaf. Al-ahqaf kamar yadda muka ambata su ne a wajen wato kudancin Saudi Arabia da gabashin Yaman da kuma a arewacin Oman. Ta haɗa waɗannan ƙasashe guda uku, nan ce mantikar inda suke zaune. Wa Samuda, da kuma Samudawa, su kuma Samudawa, Samud su ne a hanyar mutum zuwa Sham daga Madina, Mada'inu Salih. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim, alhali haƙiƙa ya bayyana gare ku daga wato halakar tasu ta bayyana a gare ku daga wato daga gidajensu. Gidajensu yayin da gidajen Adawa, yayin da Larabawa na Quraysh suke tafiya Yaman, da in suka zo a hanyar su ta Yaman za su wuce ta mantikar Adawa, yayin da kuma suke tafiya Sham, suke tafiya Syria da Baitul Maqdis da Urdun, za su wuce ta gidajen Samudawa. Ga sunan suna ganin su. Ga sunan suna ganin su. Shine Allah ya ce wa qad tabayyana lakum min masakinihim, halakar da su da aka ya bayyana a gare ku daga gidajensu. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu, ya zayyana musu ayyukansu, ayyukan da suke na kafirci da sabo, shaytan ya zayyana musu shi, yana ganin abin da suke yi daidai ne. Fasaddahum anis sabil, sai ya wato ya toshe su, ya ɗauke su, ya hana su daga tafarki, wato ya kautar da su daga tafarki. Tafarkin da ake nufi a nan wato tafarki mai kaiwa ya zuwa ga tsira, tafarki mai kaiwa ya zuwa ga tsira, wanda shine dama annabawa su zo su ɗora mutane a kansu. Hanyar da idan ka bi a nan duniya za ka tsira daga lalacewa, daga watsewa, kuma a lahira za ka tsira Daga halaka da fushin Allah, ka shiga cikin wato rabauta na dindindin. Wannan hanyar to shaidan sai ya kauda su daga gare ta. Wa kanu mustabsirin, alhali sun kasance ma'abuta basira, wato sun kasance ma'abuta hankali, suna da hankali. Shi yasa Allah a cikin suratul Ahqaf ya ce fama aghnat anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum min shay'in id kanu yajhaduna bi ayati Allah. Da jinsu da ganinsu da kwakwalansu, hankalinsu ba su amfane su da komai ba yayin da suke musu da ayoyin Allah. Wato Allah ya ba su hankali, wa kanu mustabsirin, wato suna da basira, amma sai suka ki aiki da kwakwalansu har wannan ya kai su zuwa ga halaka. Duk mutumin da Allah ya ba shi hankali, ya ba shi abin da zai yi makansa da baibayi daga halaka. Shi yasa Larabawa suka kira hankali al-aql daga al-iqal. Al-iqal shine da baibayi da ake daura kafar wato raƙumi da shi, saboda hankali zai daure ka daga yin abin kunya, daga yin abin halaka, daga yin abin da zai wato watsar da kai, da abin da zai cutar da kai. To amma su ba su yi amfani da hankalinsu ba. Haka daga cikin sunan hankali a Larabci annuhya, inna fi dhalika laayatin liulin nuha. Annuhya daga wato hani, hankali shine yake hana ka yin abin da yake na tambere da abin da bai dace ba. Kuma aka kira shi alhijr. Alhijr, hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. Alhijr shine wato shamaki, abin da yake tsayawa tsakaninka da duk abin da bai dace ba. To hankali kenan. Kun ga duk sunayen hankali a Larabci abin da yake nuni gare shi shine abin da wato zai tsare ka, ba zai sanya ka kai makanka linzami ba, za ka saken ma zuciyarka abin da take so ba, duk inda zuciyarka take so ka ce za ka yi. To kuma maganin shaidan kenan, abin da zai sanya mutum ya tsira daga shaidan shine idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi iko ya yi amfani da hankalinsa. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ƙaruna wa fir'auna wa haman. Haka nan mun halakar da ƙarun da fir'aun da haman. Walaƙad ja'ahum Musa bil bayyinat, kuma wallahi tabbas Annabi Musa ya zo musu da hujjoji mabayyana, wato mu'jizoji waɗanda suke bayyanannu. Fastakbaru fil ard, sai suka yi tsananin girman kai a cikin ƙasa. Wama kanu sabiqin, ba su kasance masu tserewa azabar tamu ba, wato ba su tsira ba, domin abin da suka yi na girman kai wannan zai nuna kan cewar wato sun sami iko a cikin ƙasa. To ikon nasu a cikin ƙasa da ya sanya su suka yi girman kai, wannan bai sanya su sun tsira daga azabar mu ba, in ji Allah. Saboda haka su ma Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. To su a Ƙarun, a shi hujjojin da Annabi Musa ya zo masa da su bayyanannu shine abin da shari'ar at-Taura ta kunsa na hani da umarni, wanda ya karanta at-Taura domin yana cikin mutanen Annabi Musa, amma wannan bai hana shi girman kai a ban kasa ba. Saboda haka shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cikin waɗanda aka Allah ya halakar. Fir'auna da Hamana kuwa su ne ayoyin da Allah ya ba mu Annabi Musa, kamar basair, kamar yadda Allah ya kira su, wato masu buɗe idanun zuciya. Falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin, da kuma a cikin suratul Naml, fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqin falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan, da ayoyin mu suka zo musu, ayoyin masu buɗe idanun ƙwaƙwalwa ta gani, wato masu sa ai tunani a bayyana suke. To su ne ayoyin da aka ba mu Fir'auna da Haman, to su ma an halakar da su. An keɓance su da ambato saboda su ne gaggan kafiran, su ne jagorori a cikin kafircin, kuma su ne suka shuka ɓarnar da suka yi, wanda ɓarnarsu ta zo ce daga girman kai. Girman kai, fastakbar, al-istikbar shine mubalaga, isa matuƙa wajen girman kai, shine ma'anar kawo asin din istakbaru. A Larabci idan ka zo da wannan kalmar tana nufin isa matuƙa wajen yin abu, kamar Kaga zaka ce ajaballahu da'awatahu, kuma zaka ce istajaballahu da'awatahu, Allah ya amsa addu'arsa. Amma in kace istajaballahu da'awatahu, Allah ya isa matuƙa wajen amsa addu'arsa, yana yi sai Allah ya amsa. To haka nan ma wannan takabbara yayi girman kai, istakbara wato yayi mubalaga, ya isa matuƙa wajen girman kai, yayi mummunan girman kai. Kuma aka ce girman kan nasu fil ardi, a cikin ƙasa baki ɗaya. Nan in aka ɗauki al'ard ana nufin jinsin ƙasa, domin duk girman kan da mutum ya yi a wani ɓangare na duniya sai ya yi tasiri a kan ƙasa ga baki ɗaya, a kan duniyar baki ɗaya, saboda rashin arzikin da ke cikin saɓon Allah. Rashin arziki da ke cikin saɓon Allah shine yake kawo fari, shine yake kawo lalacewar ni'ima, shine yake kawo yankewar alkhairai daga Allah. Saboda haka sai ka ga barna ce mutum zai yi a gefe na duniya, amma sai ka ga ta zo ta game ko ina. Shi yasa aka ce fastakbaru fil ard, sun yi girman kai wato a cikin ƙasa. In kuma aka ɗauki al'ard ana nufin ƙasar Misra, a nan suka yi girman kai. Amma ma'anar farko ta fi isa matuƙa saboda shawahid da suka zo wato a cikin wanda suka zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wanda yake saɓon Allah idan ya mutu, to duwatsu da ƙasa da dabbobi duk za su huta da shi, duk hutawa za su yi da shi. Ƙasa innan da duwar watsu da dabbobi sai su ce madalla da wannan mutumin ya bar duniya. To kaga wannan abu ne wanda yake bai keɓanta da wannan ƙasar da yake wajen ba. Jinsin waɗannan halittu Allah ya sanya musu idraki da ganewar saɓo da ganewar mai saɓo, yanda idan Allah ya ɗauke shi daga ƙasa sai su rinka murna suna barka cewa Allah ya ɗauke wato ɗaya daga cikin waɗanda ya rage musu wato bala'i da sharri a ban ƙasa. To sannan sai Allah ta'ala ya ce
وكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حافظا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi. To ko dan haka kowanne daga cikin su mun halakar da shi, mun halakar da su saboda zanubansu. Kowanne daga cikin su mun halakar saboda zanubansa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikin su akwai wanda muka aiko masa, muka aiko musu da hasiban, shine iska mai ɗauke da tsakon kwani kamar adawa. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, daga cikin su akwai wanda tsawa sauti mai tsanani ya riƙe su kamar samudawa. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin su akwai wanda muka kisfe kasa da shi, wato kasa da shi da inda yake kasa ta dare ya nitse a cikin ta, yake ta tafiya a cikin kasa kamar qaruna. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda muka nitsar wato a cikin ruwa kamar mutanen fir'auna, kamar fir'auna da hamana. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai kasance ne wato zaluntar su ba, wato yayi musu azaba ba tare da zunubi ba, ba tare da sun cancanta ba. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai su sun kasance kawukansu ne suke cuta, suke zalunta. Wannan ita ce sunnar Allah tare da waɗanda suka cuci kansu daga cikin bani Adam, cewa daga jinsin halakar da Allah ya halakar da su akwai wanda Allah maɗauka duk kowanne Allah ya halakar da shi saboda ya kowanne daga cikin waɗannan waɗanda Allah ya ba da labarinsu tun daga wato tun daga Adawa da Samudawa da Qarun da Fir'auna da Haman, dan su ne tun da su mutanen Annabi Nuh Allah ya ambata a surar da abin da ya halakar da su. Mutanen Annabi Lut Su ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata rijizan minas sama, wato azaba mai raɗaɗi daga sama, ita ce ta halakar da su. Madiyana girgizar ƙasa, ar-rajfa. To sannan su kuma waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo su a dunkule, ya ambaci halakar da su, to sannan kuma ya fassala kowanne ga da irin jinsin halakar da Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da shi. Akwai waɗanda ruwan duwatsu aka yi musu daga sama, wato alhasib. Nan an ce adawa domin su ne aka ambata, amma a cikin alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ce kazzabar qaumu lutin al-mursalin inna arsalna alaihim hasiban illa ala lut najjaynahum bisahab. Mun turo, mun aiko musu da alhasib, wato shine tsakon kwani waɗanda suke masu ƙuna. Wato in wuta ce za ta ƙona mutum ne bai ɗaya, amma tsakuwa wadda take mai ƙuna ita sai ta sanya azabar ta kasance tare da mutum, tana ƙuna shi, tana ƙuna shi kafin ran ya fita, ya fi raɗaɗi bisa abin da zai halakar lokaci ɗaya. To shi ne alhasib ɗin. To adawa su Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah ya halakar da su birihin sarsarin afiya, da iska wadda take mai tsanani, wadda take mai wuce iyaka a cikin yadda iska take bugawa. To wannan iskar daga ɗabi'arta dole ne ta kwashi tsakonkwani daga ƙasa. To haka kuma aka Allah ya halakar da adawa saboda ƙarfinta da yake su kuma wato ƙarfafa ne, suna cewa waye kai su ƙarfi. To Allah bai turo da wani ƙarfa wanda zai gama da su ba, sai ya turo da abin da ba a gani, iska. Ba ka ganinta, amma sai ka ga giant ƙato shirgege ta yi sama da shi, ta nuna shi sararin samaniya, sannan ta yiwo ƙasa da shi, a buga shi a ƙasa kan ya yanke, sai ya zamanto ka annahum a ajazu nakhlin mun a khawiya, kamar kututturan dabino haka zaka gani yayin da aka yanke saman dabino inda ganyayen suke, zangarne suke da ganyayen suke, ya zamanto kawai sandan dabinan ne. To haka suka zamanto, kowa kan ya fita, sai kawai gangar jikin ga ta nan bayan sun hau sama, bayan an nuna su a sararin samaniya aka faɗo da su ƙasa. To su adawa a haka Allah ya halakar da su. Waɗansu daga cikinsu kuma akwai wanda wato asaiha, ƙara, ita ce ta halakar da su, su ne samudawa. Fa akhadhatuhum as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin, haka Allah ya ce. Sai wato fa asbahu fi darihim jathimin a cikin suratul a'raf, a cikin gidajensu suka wayi gari a durkushe. Sauti shi kansa nau'i ne na azabar Allah, babu wanda ya san rundunonin Allah sai shi. Abubuwan da kake gani ɗin nan kowanne Allah zai iya mayar da shi azaba, kowanne Allah zai iya mayar da shi azaba. Wato tun muna yara akwai wani fim na turawa da ake wai wani mutum ne ya sami iko akan tsuntsaye, sai ya ɗauki wata irin sarewa. Idan ya hura sarewar, in ya hura sarewar ga wanda yake so wato ya halakar, sai tsuntsaye su tafi su rinka harbinsa da fuka-fukansu, kuma fuka-fukin nan in ya tashi tafiya da ƙarfi zai je ya cake shi, kaga wanda suka samu yana ƙoƙarin jujjuyawa, yana ƙoƙarin jujjuyawa har ya halaka. Tsuntsaye ne waɗanda suke ba cakarsa za su yi ba, daga nesa kawai za su rinka harbinsa da fuka-fukansu. To irin waɗannan abubuwan da Allah yake kimsa ma bayansa wanda daga cikin mutane su yi tunani, ba wani abu ba ne illa abin da Allah ta'ala yake cewa walillahi junudus samawati wal ard, rundunonin sama da ƙasa na Allah ne. Abinda kake baka taba tsammanin ma wato zai zamanto a hanyar halaka ba, to da umarnin Allah sai ya zamanto haka. Shi wannan mai begila yana tsammanin sarewa ita ce take haka, wannan ai fiction ne, abin da ake zato ne, ake tsammanin wani zai iya yi, babu hakika a ciki, ba wanda yake da iko akan waɗannan tsuntsayen da za su. Amma Allah da kun fa yakun sai ya mayar da waɗannan tsuntsayen su zamanto haka, da ma waɗanda ma ba su kai su ba. To sannan Allah ta'ala ya ce wa minhum man khasafna bihi al-ard, ƙasa ɗin da take tabbatatta, to akwai in Allah ya so halaka shi ya halakar da mutane sai ta dare mutum ya nitse a cikin ta, kamar yadda ya faru ga Qarun.
Kuma akwai wanda muka nutsar, inji Allah, shine Fir'auna da Haman da mutanansa da Allah ya nutsar da su a cikin tufan. To da Allah ta'ala ya ce Allah bai kasance mai zaluntar su ba, domin Allah ya haramta ma kansa zalunci. Allah ya haramta ma kansa zalunci, kuma Allah ba zai yi a sifanta shi da zalunci ba, tunda zalunci shine ka hana mai haƙƙi haƙƙi, ko mai haƙƙi ko abin da ba, wato ka aje haƙƙi ba a makalinsa ba. To shi ko Allah dukkan wani abu na halitta haƙƙinsa ne, saboda haka ba za a tambaye shi kan abin da ya da halittarsa ba, tunda mallakarsa ne. Kana da kuɗinka, in ka so ka gina gida, in ka so ka sai mota, in ka so ka yi abin da ka so ka yi da shi, ba wanda zai ce maka me yasa ka yi. To walillahi almathalul a'la, misali maɗaukaki ya tabbata ga Allah. Saboda haka Allah ba zai yi a hankalce a sifanta shi da zalunci ba. To ballantana kuma ma Allah madaukakin sarki ya rubuta ma kansa cewa ya haramta ma kansa zalunci, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Dharr, hadith al-Qudsi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Ni na haramta ma kaina zalunci kuma na sanya shi haramtacce a gare ku, dan haka kada ku zalunci juna. To Allah ba kasance mai zaluntarsa ba, mai zaluntar su ba. Kuma sannan dukkan abin da aka ce sakamako ne na abin da mutum yayi, to ba za a sifanta shi da zalunci ba. Wato kai ne ka kulla, kai ne kai makanka, an ce maka in kai kaza ga abin da zai same ka. Mutum ne ya ce ma ɗalibai, malami ne mai zuwa ya koya ma ɗalibai, ya ce duk wanda a cikin rijista bai zo aji ba har wato period kashi 1 cikin 3 na period ɗin semester ko na term bai zo aji ba, ba zai shiga jarabawa ba. Aka samu mutum ya zo da wannan bai shiga jarabawa ba, ya zo ya hana shi. Amma sai ka ji ɗalibi ya zo ya ce ai wannan malamin kana ganin sa wai limami ne, mugu ne. To ina mugunta a nan? Sakamako ne an gaya maka cewa idan baka zo aji ba ana da period 30, in kai period 10 baka zo aji ba, ba za ka shiga jarabawa ba. Ka zo ya hana ka shiga jarabawa, sai ka ce ya cuce ka. Duk abin da yake sakamako ne akan abin da mutum ya yi ba zai zama cuta ba. Amma in ya yafe maka fa, wannan falala ce, falala ce, baka cancanta ba, amma sai ya yafe maka, wannan falala ce. To wanda bai maka falala ba zaka zarge shi? Allah ya ce ma alal muhsinina min sabil, masu ihsani babu tafarkin zargi a kansu. Wanda ihsani zai yi sai ya ƙi, zaka zarge shi akan ya ƙi ihsani? Ba za ka zarge shi ba. To Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah bai kasance mai zaluntar su ba, sai dai su suka zalunci kawukansu. Ta su suka zalunci kawukansu saboda su suka sabbaba ma kansu shiga cikin azaba, su suka ja kansu zuwa ga uquba. Domin ran mutum ita tafi komai cancantar mutum ya zamanto ya tausaya mata. Mutum kafi komai, kai ya kamata ka tausaya ma kanka, kuma kai ya kamata ka yi tunanin hanyoyin da za ka kawo ma kanka alheri. Akwai wanda ya cancanci ka ji tausayinsa fiye da kanka? To baka ji tausayin kanka ba, baka ji tausayin kanka ba, har ka ƙyale kanka, ka ƙyale shaidan da san ranka ya ja ka cikin halaka da azaba. To wannan ba kai ka cuci kanka ba, dan kai ya kamata a ce ka hana kanka, ji tausayin kanka, ka kai kanka dukkan hanyoyin da ka san zaka kai ta ga alheri. Amma idan baka yi wannan ba, to ba wanda ya cuce ka, kai ka cuci kanka. To kun ga abin da Alkur'ani, wannan yana daga cikin abin da Alkur'ani yake tananatawa a wurare da yawa. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai sun kasance kawukansu suke zalunta. Sannan Allah ta'ala ya ce
الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ta'ala ya ce matsalul ladina takhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riki wato majibinta iyayen giji ba Allah ba, wanda suke ƙaunar wato su ne gumaka da suke ƙaunar amfaninsu, kamar talil Ankabut, kamar misalin giza-giza ne. Ittakhadhat baita, gizo-gizo ya riki gida, wato ya saka ma kansa gida. Wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut, to mafi raunin gidaje wallahi shine gidan gizo-gizo. Law kanu ya'lamun, da a ce suna sani, wato da a ce suna sani da za su gane cewa wannan shine misalin su. Wato wannan ya daga cikin amsal, misalai wanda da shine ake kusantar da abu wanda yake mai girma ta hanyar kawo abu wanda yake mai saukin ganewa, sai ka fahimci abin da yake mai girma din. To kuma Allah madaukakin sarki baya barin ya buga misali da ko menene daga cikin halittarsa, domin duk abin da kake gani cikin halittar Allah, abubuwan da Allah madaukakin sarki ya sa a cikinsa na hikimomi da abubuwan da ke cikinsa na ƙudurar Allah da hikimar Allah a ciki, wato ba wanda ya sani sai Allah. Kuma yanzu gashi nan ilimi guda abin da yake nuna kenan. Yanzu zaka samu wani shi ga baki ɗaya karatunsa ya zama profesa akan gizo-gizo, profesa ne akan gizo-gizo, ya karanta biology, ya karanta zoology, abin da ake karanta dabbobi a ciki yake bantu da arthropods, shine wato nau'in waɗanda suke duk gida ɗaya na su gizo-gizo da su tautau da sauransu da su kunama, duk ana haɗa su tare ne a wajen ilimin biology. Ya karanta wannan, sannan kuma ya zo yake ɓanta a cikin gizo-gizo. Saboda haka kamar kafirai da suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya buga, yayin da ya ambaci wannan, suka ce ai Allah ya fi ƙarfin ya kawo misali da gizo-gizo da sauro. Allah ya musu raddi ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Komai kankantan abu a cikin halittar Allah ba ƙarami ba ne ko ba wulakantacce ba ne, kuma Allah zai iya buga misali da shi, domin Allah da ya buga misali da shi, shi ya san asrar ilmai da ya sanya a cikin wannan halittar. Ba wani abu da cikin halittar Allah wanda yake wato zaka ce wannan menene shi, menene shi a wajenka, saboda kai jahili ne baka sani ba. Amma da koda a cikin mutane zaka samu wanda ya sani a lokacin nan, sai ka san cewa hakika kai jahili ne. To balantana kuma Allah da ya halicce shi. Wannan misalin da Allah madaukakin sarki ya buga shine su wato mushrikai su ne kamar gizo-gizo, kamar gizo-gizo. Gumaka da suke bauta ma da tsarin bautar gumakan shine gidan gizo-gizo. Sun yi ƙoƙari wajen fitar da tsare-tsare na bauta ga gumaka, saboda suna ganin gumakan nan su ne za su biya musu bukatunsu. Akwai abin da ake yi yayin da mutum zai nemi haihuwa, a ce ga abin da za ka je kai magunki. Akwai abin da ake yi yayin da mutum zai nemi, yayin da za a nemi ruwan sama. Akwai abin da ake yi yayin da za a nemi girbi. Akwai abin da ake yi idan za a tafi yaƙi. Ƙa'idodi dai na bautar gumaka wanda za ka gansu da sai a rubuta littafi a kansu. Kamar yadda gizo-gizo idan ya tashi saƙa, haka za ka ga yana yin saƙa wadda zai saƙa abin da idan abu ya taho, na farko dai ya tare shi, na biyu ya tsayar da shi, ya tsayar da shi, sannan na uku ya kama shi, ya hana shi kuɓuta, ya hana shi guduwa. Ya tare shi, ya tsayar da shi daga gudunsa, kuma ya hana shi kuɓuta. Abinda yake yi kenan. Sannan sai ya san yanda zai yi idan abinci ne, ya kona shi da yawunsa da yake fitowa, ya kona shi, ya kona shi har ya zo kuma ya samu ya rinka tsotsa yana haɗiyewa. Abubuwa guda ukun nan abinda gidan gizo-gizo yake kenan. Amma wannan gidan nasa da yake gani, Kusan kamar yadda masu karatun abin suka ce, kusan rabin waɗanda suke fadawa kuɓuta suke yi, kuma daga iska ta zo sai ta rusa gidan gabaki ɗaya, sai a koma ya sake yi wani daga farko. To haka gumaka suke da masu bautar gumaka, sun yi tsari da tsare-tsare da tanade-tanade, suna tsammanin ta haka za su samu biyan buƙata, amma babu abin da ya kai shi rauni irin wannan, babu abin da ya kai wato wannan tsare-tsaren gunkin, bautar gunkin rauni, wato rauninsa kamar raunin a gidan gizo-gizo ne, ba abin da ya kai shi rauni kamar wannan. Domin abin da suke tsammanin, suna tsammanin waɗanda suka riƙa ba Allah ba su ne majibinta, su za su biya musu bukatunsu, alhali kuma su suka fi komai rauni akan su yi musu wannan abu, wato ba su da ikon yi musu wannan abin da suke tsammanin sun yi, duk da sun fitar da shari'a irin ta shirka. Kun san masu canfi, wanda yanzu ko irin wanda suka karanta ilimin bori, in za su kankaya maka irin ka'idodin addinin bori da ake bi da sauransu, duk domin a samu biyan buƙata, sai ka ji su wato tafsili mai tsawo kamar littafi za a rubuta maka. To amma duk akan me? Babu abin da suke tsinanawa, domin ba su da iko akan komai. To Allah ya ce laukanu ya alamu, ina ma da sun sani, ina ma da sun san cewa wannan shine misalin da aka buga musu. Ba wai ana nufin ina ma da sun san cewa gidan gizo-gizo mai rauni ne ba, domin wannan abu ne wanda yake sananne ne ga kowa. A'a, laukanu ya alamu, ina ma da sun sani, da sun san cewa wannan shine misalin su, da sun san cewar shirka, wato mai yin shirka kamar gizo-gizo yake, kuma gumakan da ya ɗauka yana yin, ya ɗauka gumakan da yake bauta ma da tsare-tsaren bautar da yake yi kamar gidan gizo-gizo ne. To da wannan zai sanya shi ya gane kan cewa shi hakika ya taɓe, domin babu domin wanda duk aka kamanta shi da gizo-gizo, to hakika an nuna wato cewa hankali da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi da ƙarfi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi bai yi aiki da shi ba. To sannan Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Wallahi Allah yana sani cewa ba sa kiran wani wanda ba shi ba, da wani ba sa wanda suke kira ba shi ba komai ba ne. Wato ba sa kiran komai daga wanda suke kira ba shi ba. Wato wanda suke kira ba Allah ba ba komai ba ne, babu shi, adam ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi akan bokaye ya ce laisu bi shay, su ba komai ba ne. Sai suka ce ya rasulullah, wata ran fa za su faɗa abu kuma sai ga abin ya faru. Sai ce to ai wannan gaskiya ce guda ɗaya da aljani yake ji daga sama, sai ya sauko da ita ya haɗa musu da wato ƙarya guda 100, sai su cusa wannan a cikin kunnuwan bokayen, sai su kuma bokayen zo suna faɗa. Daga irin wannan gaskiyar da suka samu shine sinadarin da suke amfani da shi domin wasa da hankalin mutane. Sai a samu sai a gaya maka wani abu wanda yake na gaskiya ne, wanda suka samo saninsa daga wajen ƙarinin nasu, daga wajen ri'iyin nasu na aljan, to sai su ɗauka wannan shine abin da zai janyo musu, wato shine abin da zai janyo musu mabiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisu bi shay, su ba komai ba ne. To haka nan ma Allah ya ce waɗanda suke bauta ma ba Allah ba ba komai ba ne, wato babu su. Duk sunaye kamar yadda Allah ta'ala ya ce in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Sunaye ne kawai da kuka kirkire su da ku da iyayenku, amma babu wani hakika a gare su, babu su. An sanya musu sunaye ne kan, amma babu wani hakika a gare su. Su ba wani mutum ba ne, su ba wata halitta bace ta Allah, su ba wani jinsi ne na mala'iku ko ma aljanu ba. Ƙarshe sunaye ne kawai suka sanya. To sannan Allah ta'ala ya ce wa huwal azizul Hakim, shi ko Allah shine mabuwayi kuma shine gwani. Mabuwayi yanda wato gumakan ba su isa ba su taɓa waliyansa masu bauta masa, ballantana a ce su kai ya zuwa gare shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa idan labtaghaw ila dhil arshi, qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Da akwai gumaka, akwai iyayen giji tare da Allah kamar yadda suke faɗa, da sun samu hanya da za su kai ya zuwa ga ma'abucin al'arshi, a ce yau sun kai ya zuwa ga Allah. To shi yasa sai Allah ya ce a nan shi Allah shine al-aziz, buwayayye da ba isa a taɓa waliyansa ba. Shi yasa annabi Hud ya ce ma mutanansa, ya ce wa mutanansa inni ushidullaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun.
Min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Ni na barranta daga Allah, daga ina shaidar da ku kuma ina shaida ma Allah, kuma ku shaida cewa na barranta daga abin da kuke bauta ma ba Allah ba. Dan haka ku haɗu ga baki ɗayan ku ku yi min kaidi. Ku haɗu ga baki ɗayan ku ku yi min kaidi. Yau da kamar a ce gumaka za su yi wani abu, yanda sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dame su, da Hubal yayi wani abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ƴaƴansa a Makka aka haife su banda Ibrahim. Inda gumakan suna wani abu, a kama ƴaƴansa da shan inna mana, a sa shan inna ya kama su. Kun san ɗaya daga cikin abin da suke barazana da shi kenan. To Allah shine al-Aziz, ba a isa a taɓa waliyansa ba, ballantana a kai ya zuwa gare shi. Kuma shine al-Hakim, wanda yake gwani, baya wani abu sai da hikima. Saboda haka hatta ma ƙyale su da suka yi akan abin da suka yi, wannan yana daga cikin hikima. Sannan Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Waɗancan misalai ne da muke buga su ya zuwa ga mutane, wato don mu kusantar da ma'anoni madaukaka ya zuwa ga fahimta, don a mayar da shi mai sauƙi yadda mutane za su fahimta. Yanzu ka tsaya ka dubi gizo-gizo, ka dubi saƙar da yake yi, in ka kwatanta shi da mushrikai da kuma ita kanta shi kansa addinin shirkar, sai ka gane watsewar addinin shirka, sai ka gane watsewar mushrikai. To shine haka Allah yake buga waɗannan misalai ga mutane, amma Allah ya ce wa ma yaqiluha illa al-alim. Babu mai hankaltar su ya fahimce su sai masana, sai malamai. Gwargwadon iliminka, gwargwadon fahimtarka ga misalan da ake bugawa. In kuma aka buga misali baka gane ba, to ya nuna kan cewa har yanzu da sauranka a ilimi, har yanzu da sauranka a ilimi, wato baka taka matakin sani ba. Amma in ka taka matakin sani, to irin misalan da Allah yake bugawa a cikin Alkur'ani zaka gane su. Allah ya yarda da Allah ya ƙara yarda ga Amr bin al-As, ya ce na hankalci, na fahimci misalai 90 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rinka bugawa ɗaya bayan ɗaya har guda 90. To wannan ya nuna sanin Amr bin al-As kenan. Dama ana cewa a cikin Larabawa waɗanda suke masu kaifin hankali da basira, daga cikinsu akwai Amr bin al-As da Al-Mughira bin Shu'ba da Abu Sufyan ibn Harb. To wannan misalai kenan da Allah yake bugawa a cikin Alkur'ani, ga sunan da yawa tili a ciki. In mutum ya ga misali na Alkur'ani bai gama fahimtarsa ba, to wannan ya nuna masa akan cewar yana da saura akan sani kuma baya tunani. Amma idan mutum zai tsaya ya tunani, ya bincike, ya lura, to zai gano ilimi mai yawa a cikin misalan da Allah yake bugawa a cikin Alkur'ani. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا وفرج همومنا واختم بالصالحات أعمالنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.